Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata, mun tsaya daidai inda wasa-wasa sai da aka ɗau tsawon watanni 2 cir. Anya wannan nacin dan gwaggo har ta kai ga sakowa daga bishiyar rimin da ta hawa ta fushi. Ta shiga lallaɓa Nanar. Lamarin nan idan mai gyaruwa ne a gyara shi, ki koma ɗakin ki. Wannan kira ya isa haka, kada mu zama tsofaffin haka nan. Musamman a wannan rana da gwaggon ta matsa mata sai ta fita, zuciyar Nana kamar ta fashe don ɓacin rai. Wannan shine rainin hankali. Abdulnasir ya gama raina hankalinta, har ma yana ƙoƙarin raina hankalin iyayenta. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Khairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai dai ta kasa aiwatar mishi da irin yadda ta shiryo. Cikin gintsewa ta ce, ya kamata ka ƙyale na haka nan. Dan Allah, dan girman ma'aiki, ka bar ƙara sa a kira ni. Alaƙar da ke tsakaninmu ta yanke ta aure. Wanda ta rage kai haƙuri, nan da lokaci ƙanƙani zan miƙo maka abinka. Bai wani damu ba. Ya dube ta da kyau. A gaskiya bai taɓa tsammanin akwai wani abu da ya isa ya gindaya a tsakaninsu ba, balle har ya katse dangantakar da ke tsakaninmu. Ya ɗan yi numfashi, Safiya, ki min afuwa. Rayuwata ba ta taɓa inganta ba tare da ke ba. A taƙaice dai na zo nan ne da zimmar mai da aurenmu. Duban shi te kamar wani dodo. Abdulnasir, kayi kuskure. Idan har dan sauraron ka da nai ne ya sa ka tunanin haka. Aure kam a tsakaninmu ya ƙare da yadda Allah. Kowa ya je ya tsaya matsayinsa. Safiya kam sai almajiri. Dan marasa galihu kamar ta. Shikenan, mu kwana lafiya. Ta bar shi a tsaye ƙiƙam, ya kasa koda motsi. Jefi jefi takan ja tsaki ita ɗaya cikin talattenin dare. Shi talaka kam saboda an gama raina ƙurarsa sai a ci zarafinsa, a keta alfarmarsa, a kuma dawo gare shi. Ta ja tsaki, aikin banza kawai, ta furta ba tare da ta sani ba. Har Aisha ta jiyo ta, ta ce, yaya Safiya, a dinga haƙuri mana. Abban Kalilu ya yi laifi ya kuma nemi afuwa, a rangwanta masa mana. Aisha, na lura raini na shirin shiga tsakaninmu. Ta furta hakan cikin tsananin ɓacin rai. A ayaye Safiya, ki yi haƙuri don Allah. Sai ta mai da kai ta kwanta abinta. Lamarin na Nasiru babu sassauci, salo kala-kala duk don ya ja ra'ayinta. Ko da wasa bata ƙara bari ya ga ƙwayar idanunta ba. Duk irin nacin nasa, shi kansa Baffa har ya ƙosa. Wata rana har ya kira ta ya shiga yi mata nasiha. Ya kamata Safiya ki tsaida hankalinki guri guda. Lokaci ya kai da ya wuce a zaɓa miki abin da kike ra'ayi. Sai dai yana da kyau ku tsaya ku yi duba da idanun basira. Maganar Abban Kalilu babu ita dama, don haka yana da kyau ki tsaida hankali ki zaɓi nagartaccen wanda zai riƙe ki da gaskiya daga cikin tarin manemanki. Yaron nan ya kusa kaiwa munzalin yaye, don haka ki haraman miƙawa mahaifinsa tunda ya nuna buƙatar hakan, shi kenan a rabu da shi lafiya. Bana so yanda arziki ya haɗa mu a ce kuma tsiya ce za ta raba mu. Tare da samun natsuwa a zuciyarta kasancewa ta lura Baffa ko ƙanƙani baya muradin sha'aninta da Nasir. Ah, to ai shi Baffan ya san daraja, yaushe zai ba da diyarsa ana cin zarafinta, ga tunaninta kenan. Sai dai kuma zuciyarta takan ba da dam a duk lokacin da ta tsinkayo kalaman baffanta. Ki tsaida zuciyarki guri guda ki zaɓi nagartacce. Waye wannan? Takan kauda tunaninta akan wannan shuɗaɗɗen al'amarin. Ita kowa za ta so a duniyar nan. Ina ma baffanta ya ƙyale ta haka. Ta yi alƙawalin za ta tsare kanta. Baƙin Ekiti, kai su wannan baƙi ba sa sanar da mutane ne, sai dai a tashi mutane kai tsaye haka. Ya ƙara zuwa lokacin da yake murmushi, kai gwaggwa, lalle ba a maraba da Muhammad ɗin nan. Bari na juya. Ya ci karo da Nazifi, ya riƙo hannunsa, haba gwaggo. Yau dai kam a ɗan rangwantawa ɗan uwana. Yaya Safiya, maza fito ki tarbi yaya Muhammad. Gwaggo kam yaya Mustapha ne kaɗai baƙonta. Ta fito tana murmushi, shi ma kuma yana murmushi, yana mata wani irin duba, baya ko tunanin idanun su gwaggo. Hannunsa ya miƙo, ta sakar mashi harara. Ni jikka zan karɓa. Murmushi ya mayar mata da alama bai zo da shirin faɗa ba. Aiko ya tashe su tsaye dan shi nunawa ba zai ci ɗan waken fulawar da suka girka ba. Kusan Nana ce ta gabatar da komai, shinkafa da miyar dankali, sai haɗin salad mai haɗi da sirkin turarriyar albasa.
Muhammad yana ɗakin Gwaggo suna ɗan taɓa hira yana cin girkin Nana. Ya sa Aisha ta kirawo ta. Ta shigo tana ɗan hararar shi ya ce, ya ta ce ka ƙyale ni na huta bayan tayar da ni tsaye babu shiri da kai. Gaskiya ne Muhammad, ka ƙyale min ɗiya ta huta. Bata gama sauke sanwar rana ba, ka tilasta ta ta ɗora wata sanwar. An ji mama ka tada mutane tsaye. Ta ji nauyin Gwaggo, a'a Gwaggo, ba ma haka bane, kawai dai halin Muhammad wajen azabtar da mutane. Ta fuskance shi gami da ɗan hararar shi, gani menene? Ya ɗan langabar da kai a lokacin da yake dubanta, idansa ya limshe. Me laifin Muhammad dan ya kira ya yaba girki kuma ya faɗi ya gamsar da shi ainin? Ta kau da kai gami da ɗaura fuska. Ita ko Gwaggo sai ta miƙe. Bari in yi ƙoƙarin ɗora sanwar dare. Nana na faɗin bashi Gwaggo, gani nan zuwa. Ta ce a'a, zauna ki huta ki ji da wannan ƙwazababben. An jima zai ce ki ɗora mashi wata sanwar. Tana daɗa dubansa ya daɗa limshe mata ido. Zauna mana Nana. Ta tsuke fuska, ni zan wuce. Wai kiran menene kake min? Ya ce yau Nana zauna mana. In zauna? Ina da aikin yi Muhammad, bari ka gani. Ya saurin dakatar da ita. Ya ce to Nana, ya zan miki ne? Kin ki ki tsaya ki saurare ni shine za ka dakatar da ni? Ta fice tana ɗan jan tsaki. Washe gari da yammaci suna tare da Gwaggo a tsakar gida. Nana na yankan ganyen shuwaka da za su yi miya da shi. Aisha kuma na aikin gyaran busasshen kifi. Gwaggo kuma na gyaran farar shinkafar da za a yi tuwo da ita. Muhammad da Nazifi na gefe kan darduma. Da alama yau dai shiri ake da Nazifin. Nana na yankan shuwakar suna magana da Gwaggo akan sha'anin Alƙasim da yake ƙarshen satin za su je bikin yaye shi. Kamar daga sama ta sun kayo muryar yaron a lokacin da yake isar da saƙon Abdulnasir. Shiru, babu wanda ya ce wani abu, hatta Gwaggo bata nuna ra'ayin magana ba. Sautari ba kasafai take cika son shiga haƙƙin jama'a ba. Muhammad ya dube ta ya ƙara duban yaron. Ya daka mishi tsawa, maza ka ce babu sauran yarinya a gidan nan, Aisha ce akwai alƙawari a kanta. Nazifi ya saurin cewa yaya Muhammad, abban Khalil ne fa. Idan shi ne fa, kauce ka bamu waje, ya ce da yaron. Shikenan Muhammad ya yanke hukunci, babu wanda ya ce wani abu. Nana ta shigewarta ɗaki, babu damuwarta a ciki illa Muhammad ya mata daidai. Abdulnasir bai haƙura ba, wayewar gari da yammaci dai ya ƙara dawowa. Gwaggo ta ce wa Yuni Habiba, ban san ki da haka ba Nana. Sallami bawan Allah nan dan Allah. Wannan uban nacin kam sai ta yi da gaske a kansa, yana son takura rayuwarta. Cikin ɗaurewar fuska ta isa gare shi cikin zauren gidansu. Yana ganin ta ya matso da fara'a. Oni Safiya, Abdulnasir ya zama marayan Allah. Shi ake gudu haka, a dinga rangwanta masa mana ko don albarkacin Khalil. Ta ƙara tamke fuska, saboda Allah mai yasa zaka dinga yi min haka? Mu dinga wani abu kamar 'yan yara. Ya kamata ka tsaya ka natsu, kai wa kanka faɗa. Wannan abin san bai dace ba. Ya jingina da bango gami da haɗa hannayensa a ƙirji. Safiya, shin kina jin akwai wata rana da kike jin zan barki? Kin yi kuskure Safiya, ina jin wani irin wutar ƙaunarki a zuciyata. Ta dube shi duban mamaki. Gira ya ɗaga mata. Yes, za ki yi jin wannan kalmar daga bakina. Ya ba wa kanshi amsa. Safiya na daɗe da tsimin wannan kalmar a zuciyarta. Yes, da gaske ina son ki. I love you da yawa da yawa. Karab wannan kalma ta shige kunnuwansa a daidai lokacin da ya kunno kai zauren gidan nasu. Ko ya ɗaga ya dube su ya shige cikin ɗaurewar fuska, har ma shi Nasirin ya bi shi da kallo. Sai kuma ya ɗan ja tsaki. Ai ya sani ko can baya babu wani abin kirki. Bayan shigowarta ko kallo bata isa ba a idanun Muhammad ba. Tana mashi maganar abincinsa yayi banza ya share ta. Ta ji matuƙar ciwon haka sai kawai ita ma ta share shi, ai dama tana ciki da shi. Ya biya shige mutane kamar wasu dabba, babu ko neman aminci. Gwaggo ta gama 'yan kintse-kintsenta ta ce, bari na wuce gidan iyayen mijin Suwaiba, ‘yarta kenan. Tun daren jiya Suwaiba ta aiko min da rasuwar ƙanin mahaifin surukarta. Ban samu labari ba, bari na yi hanzari tun da na ji na je. Ta ce to Gwaggo. Ta wuce ɗaki ta kwanciyarta domin ko Aisha ba ta nan, ta je makaranta ɗaukar lakca. Ga mamakinta sai ya shigo har tsakar ɗakinta. Ta daɗa ɗaure fuska, shi ma fuskar a ɗaure take. Ya ɗan ja gefe ya zauna. Ina mamakin rashin zuciya na ƴa mace. Ban yi zaton ko a hanya za ki iya duban mutumin nan ba. Shiru bata ce masa komai ba ya ci gaba. Wannan zai zama tamkar rashin zuciya ne. Meye wani abun kwakwa a jikin wannan mutum? Shiru dai bata ce komai ba. Ya dube ta da sigar tambaya. Wai me kike nufi da wannan mutumin? A nan ne ta dube shi cikin ɗaurewar fuska, wai kai Muhammad, me ya dame ka da rayuwata ne? Ƙwarai kin yi tambaya mai kyau. Ya bata amsa ya ci gaba.
Zan so kaɗaicewarki daga kowane ɗa namiji nan da lokaci ƙanƙani. Ya dube ta da kyau, babu shakku a tare da shi. A shirye nake, na shirya, na gama, na kintsa, na tsire. Wannan karan babu mai iya buge man baya. Ta dube shi cikin rashin fahimta. Yes, wannan karan Muhammad ne ke nasara akan Nana Safiya. Ya sassauta murya. Nana, ko ban furta ba, da kanki kin san zuciyar Muhammad ta daɗe da begen so da ƙaunar nanarsa. Ta dube shi da ban tsoro ta ce, "Eh Muhammad, ka san ko abin da kake faɗi? Ban isa ba ne Safiya." Muhammad ya daɗe da begen nanarsa, har ma ya yi ɗamarar yaƙi da duk mai kawo mishi matsala. Miƙewa ta yi tana duban shi, bari dai ma in bar maka ɗakin. Zan yi kaico idan ya kasance kana ɗaya daga cikin masu shaye-shaye ne. Ya ƙoƙarin shan gabanta, ta saurin gaucewa ta ce, "Bari in fice," sai ta fice tana hararsa. Al'amarin da ban mamaki, kimtsatse kamar Muhammad a ce ya sanya kansa cikin shaye-shaye. Lamarin abin kaico ne. Idan banda an sha wacce za ta hautsina kwakwalwar, yaushe kuma zai wannan hasashe? Ya mata ba zato ainin Muhammad na neman sirri mata ma. Don haka ne ma ta dinga taka tsantsan wajen haɗuwarsu. Har zuwa lokacin da ya wuce. Wayewar gari tana iya jiyo lokacin da yake barin sallahu ga Nasifi na siyayyar tarkacen Khalil. Shi ma ɗin ko ya janye ne tsawon sati 2 bai yi waya ba. Ba kamar yadda ya saba ba, kusan kowace rana yakan kira su gaisa ya kuma sha shirmen da Khalil yake yi. Da yake ya haɗa musu wayar girki, wato landline. Kusan sau biyu Aisha na sanar da ita kiran Muhammad a waya, amma sai ta ce bacci na kanta. Karo na uku ya ƙara kira, Aisha ta marairaice, ya Safiya, ya Muhammad ne fa. Ta ɗan gimtsa fuska. Aisha, na ga miki na lura raini na neman shiga tsakaninmu. Kanta na ƙasa ta ce, ya haƙuri ya Safiya. Ta shiga 'yan kame-kame, ta rasa me za ta ce masa. Ta ƙi zuwa ko Aisha? Ta ce uhum. Ya amsa, babu komai, na ƙara kira wani lokacin. Daga jin muryarsa za ka gane cikin damuwa yake. Ta shiga damuwa. Yaya Muhammad, wai menene? Ya ji ajiyar zuciya. Babu komai Aisha, bari sai na zo zan neme ki. Kamar sati ɗaya a tsakani ya iso garin. Ta bi ta haɗe masa sam, ta ɗaure masa, babu wasa a idanunta har ya kwana ya yini. Ya fakaici idanun Gwaggo ya ajiye mata rubutu guntuwar wasiƙa a gefenta, bata duba takardar ba sai bayan da ta je ɗakinta. Mu haɗu a gidan Yaya Amina an jima da misalin ƙarfe 4, akwai batun da nake so mu tattauna. Muhammad. Ta ɓata fuska gami da ya matsa takardar ta tura a mazubin adana shara. Ta mamance da batun sai kuma ta shiga harkokinta. Har misalin ƙarfe 6 na yammaci yana zaman tsimayinta. Kiran sallar magriba ne ya fitar da tsammaninta. Ya sallama da Yaya Amina bayan da ya mata alheri, ya isa gida da fushin Nana Safiya. Suna tare da Gwaggo a falo ya iso bayan idar da sallar isha, idanunsa ƙwar a kanta yana ɗan hararta. Har ya samu waje ya zauna, ta ji tsoro ma kada ya fasa wannan abin kunya. Ta yi dakace ta bi shi can gidan Yaya Amina su kashe su binne har ma ta ja kunnen shi. Muhammad, ka dawo, cewar Gwaggo. Na dawo Gwaggo. Gwaggo kamar zai ce wani abu. Gwaggo ta miƙe. Bari in miƙa wa baffan ku abinci. Na ji shigowarsa. Ya ce, ai tare muke, daga masallaci muke. Kamar ita ma ta yi bayan Gwaggon, sai dai ta dake ta sha kunu abinta. Ya dube ta ya ji ma ta ba shi dariya. Nana, haka kuma zaki da Muhammad ɗinki? Ya ci gaba. So Nana, na gode kin shanya na a gidan Yaya Amina. Babu komai in dai Muhammad ne. Mai nuna juriyarsa ne. Ta tsuke fuska a lokacin da ta miƙe. Kaga Muhammad, ka fita sabgata. Na soma fahimtar raini ya soma shiga tsakaninmu. Ya ɗan riƙe bakin gyalenta, abinda ya sa ta kasa samun damar fita. Raini. Ya furta kalmar, lamarin ma ya bashi dariya, sai kawai ma ya sa dariyar. Kin haifi Khalil ko? Shikenan kuma Nana ta girmi Muhammad, ba ta son raini. Sakar min bakin gyalena, ta faɗi a cikin ɗaura fuska. Zan sakar miki ne idan kin dawo kin zauna, idan ko ba haka ba zan bi ki a haka ne har kowa ya fahimci komai. Shike nan Nana ta hutar da Muhammad. Komawa ta ta zauna ta dube shi. Muhammad, wai me ya same ka ne? Kwakwalwarka ta soma motsuwa ne? Gaskiya ne Safiya, kwakwalwar Muhammad ta gama motsuwa da begen Nana Safiya tun daren jiya. Ya sassauta murya, please Nana, ki so Muhammad. Muhammad ya daɗe da ƙaunar ki. Don Allah ki ce kina ƙaunar Muhammad ko lamuransa sun inganta. Komai ya kace mewa Muhammad saboda kasancewarsa zuciyar Nana Safiya ta gagare shi, al'amura sun cuɗe.
Nana, taimaka ki so Muhammad, Muhammad shi ɗaya ya dace da ki. Ta faki idonsa kawai sai ta fice wata ta bashi. Lamarin kam mai girma ne, Muhammad na cikin wani maye ne. Haka dai Nana take tunani. Sai dai a taimake shi da addu'a, lamarin na Muhammad babu sassauci. Ƙoƙari kawai yake ya kunyata ta gaban gwaggonsu. Har ma wata rana da ɗaya daga cikin maneman Nana ya aiko sallama. Shigo Muhammad ya katsa ya tsare ya fatattaki ɗan aiken. Ko da yake ita ma dai ba ta ra'ayinsa. Nazifi ya sha gabansa, "Haba Muhammad, me yasa kake haka shiga lamuran yaya Safiya?" Kafaɗin shi ya fusgo, "Ka shiga taitayinka Nazifi, ni ba sa'ar yin ka bane. Ina da damar yanke hukunci idan dai akan Nana ne." Nazifi ya gano wani abu, wato kishi idanun yayansa. Ya ce, "Ya haƙuri." Ya dafa kafaɗin shi sai kuma ya wuce. Gwaggwa na kallo bata ce komai ba, ita ma ta wuce ɗakin. Aisha kam ta kasa gane al'amuran, kawai sai ta wuce ta ci gaba da aikinta. Nana kam ta firgita da lamarin Muhammad. Wayewar gari Muhammad na shirin fita tare da Nazifi don ziyartar 'yan uwan mahaifiyarsu. Yayansu ya kunno kai cikin shiga ta kamala. Muhammad ya yo kansa ya rungumo yayan nasa. Musamman da yake sun jima ba su haɗu ba. Mustapha ya ɗaga shi yana ɗan dukan bayan shi. "Muhammad, mai kake ci ne haka?" Nan gaba kaɗan za a rasa gane Muhammad da Mustapha waye jagora, ma'ana waye babba. Ya dariya yana faɗin, "Haba yaya Mustapha, ni wane ni? Wai girma ne ne? Har abada ai ni ne jagora, na yi missing na rashin ka yaya Mustapha. Na jima ban ganka ba." "Ni ma haka Muhammad, burin in sami sarari in zo in duba ka nake. In yi wa shugaban ku godiya na kulawar da yake wa Muhammad." Ya ce, "Wallahi yaya Mustapha, na so ƙwarai ka halarci taron ƙarin girman da muka samu. Al'amura na bani tsoro ya Mustapha, duk inda na sa ƙafa sai dai in yi sama. Gaskiya ce kawai da riƙon amana shine makaman lamarin. Na fi kowa sanin ka Muhammad. Ka ci gaba da nuna nagartan nan da na san ka, haƙiƙa za ka cimma burin rayuwarka." Muhammad ya bashi amsa, "Abin ne da yawa, har ma ya so ya yawa. Duka yaushe na fara aiki, na yi sama da yawa haka." "Idan yanzu ka fara, idan dai ka riƙe gaskiyarka da amana da na san ka da ita, to za ka ci gaba." Ya murmushi, "Na gode yaya Mustapha, sai dai kawai ka ci gaba da taya mu da addu'a." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki fatan alkhairi.